Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna A Makirci Na, wanda Rahmat Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Gyara zama Zainab ta yi ta ce, Minat, ina son faɗa miki wani zance amma ina tsoro. Ta ce, faɗi kanki tsaye kar ki ji komai. Ta ce, na ji su Momi suna son binne wani asiri a kanki da kuma Daddy, don ya tsane ki kamar yadda ya tsane ni, kuma su hana shi kusantar ki tare da in kin samu ciki ya dinga zubewa. Ta ce, ta ya aka yi kika san haka? Ta ce, kar ki manta jikin windo na na bedroom ɗina yana jikin ɗakin Momi Kilishi. Wallahi duk abin da suke ƙullawa ina jin su. Har wani tsafi da suka shiga kwanan nan wallahi na ji su. Sam yanzu ni ban dame su ba amma ke kin dame su. Ƙare ma Zainab kallo Minat ta yi ta ce, amma kin san da haka kika kasa neman ma kanki ‘yanci? Ta ce, ni fa ban taɓa gaya ma kowa maganar su ba sai ke, kuma ba ni da abin yi sai ji da sauraron yadda suka yi da ni. Ta ce, ki dage da addu'a, ba abin da ya fi ƙarfinta. Zan ba ki addu'o'i sosai, sannan ki kiyaye sallarki, ki daina wasa da ita. Ta ce, to. Ta ce, to yanzu a ina za su binne asirin? Ta ce, a ɗakinki. Na ji sun ce wai in kin fita. Ta ce, a ina za su sami ki? Ta ce, suna da shi ai. Ta ce, bayan na ɗakina suna da wani? Ta ce, eh. Jan numfashi ta yi ta ce, to ai duk tiles ne. Ta ce, suna da wanda yake zuwa yake fasa musu, kuma a take ya mayar da sabo kamar ba a fasa ba. Ta ce, duk ya aka kika san wannan? Ta ce, tab, ai ɗaiɗaikun tiles ɗin Daddy na ɗakin shi wanda ba su yi binne-binne ba, don yawanci a kan idona suke. Shiru Minat ta yi, can ta ce, to insha Allahu idan addu'a na magani ba za ta bar su su shiga shashina ba bare ɗakina Zainab. Ta ce, Allah ya sa. Tana zaune kanta na cinyar daɗin nata, ya ce, wallahi Minat ina son ki, kin yi ta ko'ina. Ta ce, ni ma haka dadina ina son ka fiye da tunanin mai tunani. Ya ce, na gode, ki ci gaba da sona. Tashi ta ta ƙura mishi ido. Ya ce, da gani wannan kallon naki ba na lafiya ba ne. Cikin makirci ta ce, ƙwarai dadina akwai wata matsala. Ya ce, ta me fa? Ta ce, ba ka yi ma Zainab adalci Daddy, sannan duk abin da ya shafe ta banzatar da shi kake. Ya ce, ya zan yi Aminatu, wallahi ina son kyautata mata, amma da zarar na je ƙofar ɗakinta sai na ji na tsane ta ba na son ta. Gashi na kasa rabuwa da ita ta huta ni ma in daina ɗaukar zunubi. Ta ce, ka dage da ibada da addu'a Daddy, ina ji a jikina akwai matsala. Ya ce, gaskiya ne Aminatu, ba na mai da hankali akan ibada sosai kamar da, sannan addu'o'i ba su dame ni ba. Ya ƙarashe maganar cikin sanyi da damuwa. Ta ce, ka dage don shaiɗan na son yin galaba a kanka. Ya ce, to na gode da tunatar da ni da kika yi. Ta yi murmushi. Ya ce, duk randa na je wajenki ina samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta ce, ni ma idan ina tare da kai ba na son ka matsa daga gare ni ko kaɗan. Cikin farin ciki ya fara neman haƙƙinsa. Nan ne faran Minat ya ɓaci don ta tsani ya kusance ta. Ba ta nuna mishi ba, amma ta tabbatar ma kanta lallai wata rana za ta nuna mai ba ta so. Su Momi ne suka kasa haƙuri har Minat ta tafi anguwa su saka asirinsu. Don haka yanzu suna durƙushe gaban bokansu. Sun koro mai bayanin Minat. Ya sheƙe da dariya ya ce, ba ta son ya kusance ta sam, don bai iya bi da ita yadda take so ba. Amma duk yadda kuka yi da tsafinku da bokancinku, ina tabbatar muku ba zai daina kusantar ta ba, don ita ɗin tana ɗaya daga cikin matayen da suke da daɗin auratayya. Tana da ni'ima sosai, mai saka duk wanda ya kusance ta ƙara ƙaunarta. Su ne matan da ake kira da shu'ara, ba macen da za ta kai su ni'ima da daɗi, duk maganin ko da za ta sha. Sauke ajiyar zuciya suka yi a tare, suka ce, to yanzu ba za a iya zuƙe ni'imar tata ba? Ya ce, ku bari in gaya muku gaskiya. Yarinyar nan akwai tsari a jikinta, ba ta wasa da sallah, sannan ba ta barin jikinta ba tsarki. Tana da addu'ar da take yi wanda duk tsafinku da bokancinmu ba za su yi tasiri a kanta ba. Sai dai akwai mafita guda ɗaya. Idan tana al'ada ga wannan maganin ku zuba musu a abinci ta ci ya ci. Idan haka ta faru zai tsane ta kuma zai sake ta a take. Amma fa Idan shi ya ci ita bata ci ba zai ƙara son ta da ƙaunarta. Idan kuma ita ci shi bai ci ba, ku tabbata ku za ku fita, don za ku haɗu da makircinta kala-kala. Sa'annan ba zai taɓa ganin aibin abin da za ta yi ba. Kuma son ta na nan daram a zuciyar shi. Suka ce ba mu boka ba ma faɗuwa akan komai. Ya ce an gama. Nan ya ba su suka ɓace sai ga su a ɗakin Momi Kilishi. Momi Hauwa ta ce ya za a yi yarinyar nan ta ci maganin nan? Kin ga lokacin da take girki ma ba ci take ba, to yanzu ya zami? Ta ce haba mana ki yi tunani, saka mata ba zai zo da matsala ba, ta cin shi ne matsala, don ta Alhaji ko kin san wannan a hannu yake. Ta ce kuma fa. Daga wanka Minat ta fito tana share jikinta. Ta saka riga da wando sun matse ta sosai sai ƙamshi take. Ta fito falo ta saka waƙar mutumin nata Umar M Sharif tana bi tana kaɗa kai don daɗi. Ta zauna ta jawo abincinta wanda gamawarta kenan ta shiga wanka ta hau ci abinta. Sai da ta yi ƙat sannan ta tashi don kai kayan kicin. Wayanta ta yi ƙara, dadinta ta gani ta taɓa baki da cewa me zan maka bayan ba girki na ba ne. Ta dai ɗauka ya ce ki zo amaryata ina ɗaki. Ta ce to, ta kashe wayan. Bayan ta kai kayan kicin ne direct gunshi ta yi. Ya ce kawai dama kiranki ne in ganki don in yi baccin farin ciki. Cikin yanayin shagwaɓarsa ta ce kana da neman magana Daddy, salon momin Aisha ta ganni ko? Ya ce to miye in ta ganki zo ma in rungume ki ko na ji daɗi. Ta maƙala kafaɗa alamar a'a. Ya ce yunwa nake ji. Ta ce yanzu na gama cin abinci. Ya ce me kika ci? Ta ce sakwara da miyar egushi. Ya ce da kyau. Zuba min nawa abincin sai ki tafi. Haka ta buɗe abincin nashi, shinkafa ne da miya da farfesun kayan ciki. Ya ce kai ba zan ci ba, je ki kawo min sakwarar taki. Ta ce sai dai na baka ta Zainab don dama tare na mana. Ya ce yauwa kawo min. Haka ta kawo mishi ya ci ya ƙoshi. Ya ce anya na taɓa ƙoshi irin na yau kuwa? Tashi tai tana murmushi za ta yi magana sai ga Momi Hauwa. Kallo ɗaya Minat ta mata ta ji a yau ta tsane ta. Ga Momi Hauwa kuwa gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa don ko ganin bai ci abincin da suka saka masa maganin wajen boka ba. Gashi sun sa wa Minat ta ci, shi bai ci ba. Ko dai na Minat ɗin suka ci tare, don tabbatarwa sai ta kalli Minat ta ce, abincin ki kuka ci tare? Kamar ba za ta amsa mata ba, don wani haushinta da ta ji haka kawai, ta taɓa baki ta ce, eh na cinye nawa wani na kawo mishi. Yanzu ta tabbatar bai ci mai magani ba. Cikin jin haushin Minat ɗin kamar ta tsinka mata mari ta ce, don iskanci in kawo mishi abincin shine kika kawo mishi naki? Dama Minat kamar jira take ta ɗage baki ta ce shi ya ce yana son na kawo mishi nawa ba zai ci naki ba. Laifi ne don na kawo mishi? Cikin mamakin ta Momi Hauwa ta ce rashin kunya za ki min? Kin san dai na haife ki. Tsaki Minat ta ja ta ce to don kin haifi waɗanda suka fi ni shekaru ni kika haifa? Momi Kilishi ce ta shigo ta ce ya fara aiki a kanta. Hauwa mun shiga uku dama sai da ya faɗa. Ta mai da kallonta ga Daddy ta ce kana gani ba za ka mata magana ba? Alhaji buɗar bakin shi sai cewa yi me ta yi? Ba abin da ta yi. Ku dai ba ku son a zauna lafiya. Na lura tun da yarinyar nan ta zo gidan nan, kuka bi kuka tsane ta, ni ba na son tashin hankali. Sake baki suka yi don ganin yau Alhaji yana mayar musu da magana. Momi Hauwa ce ta yi ƙarfin halin cewa ka san ko me kake cewa? Cikin ƙarfin hali da jin isa Minat ta ce ni fa sun fara damuna Daddy. Da sauri Momi Kilish ta ce don ubanki girkin ki ne da zaki ce mun dame ki, ka ji mu 'yar iskar yarinya. Cikin sauri Daddy ya ce ku je don Allah ba na son damuwa. Wa ya ce ku shigo? Wallahi kuka sa ran yarinyar nan ya ɓaci wallahi sai naku ya ɓaci. Mina ta turo baki ta ce ka ja mata kunne kar ta ƙara zagina don ina ganin mutuncinta. Ta ƙarashe zancen da niyyar fita daga ɗakin. Aiko da sauri Daddy ya tashi ya cafko ta. Don Allah Aminatu kar ki fita. Ta ɗan juyo ta ce to me zan yi ma bayan ba girki na ba ne. Ya ce mu ɗan yi hira mana. Ta ce haɗe da maƙala kafaɗa. Raina ya ɓaci tunda ta zage ni zan zo maka cikin mafarki. Ya ce to amaryata ki kwana lafiya, ta fice abinta. Waro ido su Momi suka yi cikin tashin hankali. Momi Hauwa ta ce me yake shirin faruwa? Ya balla mata harara cikin ɓacin rai ya ce ku fita tun kan raina ya ɓaci. Ganin da gaske cikin ɓacin rai ya faɗi kalmar shi yasa suka fita ransu ɓace. Tun daga ranar Minat ta saka su Momi a gaba da rashin kunya da fitsara da makircinta kala-kala da sharri, amma sai sun shiga harkarta. Dadi ko sam baya ganin laifinta don asirce-asircen su ya fara sakin shi. Tun yaran ba sa gane rashin kunyar da rashin mutuncin da Mina take ma iyayen nasu, har suka fara ganewa. Aiko ba ƙaramin tsanar Minat suka yi ba, don akwai ranar da suka tsare ta wai sai sun zane ta suna ta zaginta. Ita ko ta kira daɗin nata a wayarsa ta ƙi magana, ya dinga jin zagin da suke mata. Aiko sai ganin shi suka yi ya cicci ƙaniyarsu da ja musu kunne akan kar su ƙara mata kallon banza bare maganar banza. In ko suka kuskura hakan ta faru, wallahi shi da su ne. Gashi Momi sun sa ta a gaba da tsafinsu da asiri kala-kala. Sam bata isa ta kwanta ba sai su ta tsoratar da ita. Addu'ar ta ce kaɗai take ƙwatanta a gunsu. Don ba ƙaramin tsorata ta suke ba. Gashi ta kasa faɗa wa kowa, duk da ko su Sadiya suna ɗan zuwa mata da su Amira, amma ta kasa faɗa musu. Ana cikin haka ranar Momi Kilishi ba ta nan, ta tafi bikin wata 'yar ƙanwarta da duk yaran gidan mata banda mazan da ba sa nan. Ya rage daga Momi Hauwa sai Zainab da Minat. Dama girkinta ne ita Minat ɗin. Ta zaga ko ina bata ga Zainab ba, kawai sai ta yi shashin Momi Hauwa. Duk da ba wajen zuwan Zainab ɗin ba ne, amma ta yi tunanin ko tana nan. Bata kowa a falon ba, don haka ta yi shahadar shiga bedroom ɗinta. Aiko ta yi mugun gani, don ganin Momi Hauwa ta yi, tana tsafi da kiran sunanta da na Dadi. Cikin firgici da tashin hankali, zuciyarta na dukan uku uku ta dawo da baya a hankali. Da sauri ta koma sashinta, gabanta na faɗuwa, a take ta kira daɗin nata. Ya ce, ya dai amaryata? Gani a cikin layi na dawo ƙara shan zumarki. Kin san ba na gajiya da ke. Ta ce, ka yi sauri Daɗi ka ga wani abu. Tana faɗin haka, ta kashe wayan da saurin zuwa bakin gate don kar ya shigo da mota. Momi Hauwa ta ji ƙarar shigowar shi ta katse aikin tsafin nata. Ai ko minti ɗaya ba ta yi da tsayuwa a bakin gate ɗin ba, sai gashi ya ce lafiya, ta ce zo mu je ka gani. Aiko ya bi ta ɗungul-ɗungul har falon Momi Hauwa, ta nuna mai bedroom da alamar ya shiga. Aiko ya sa kai, me zai gani? Ganin Momi Hauwa yi tsirara da ratsin jan ƙyalle a kanta da ƙwarya a gabanta, fuskar ta a rufe tana surkulle da kiran sunan shi da na Minat. To shi ba ƙaramin yaro ba ne. Nan take ya gano me take yi. Jiri ya ji yana ibarsa, a hankali ya dawo falon, hannun shi dafe a kan shi. Yayin da Mina take gefen ƙofa tana faɗin a ranta, yau taki ta ƙare uwar gida. Shiru ya yi hankalinsa a tashe, ya ce inna lillahi. Minat ta ce, ai in gaya maka ita da Momin Ahmad suke yin irin wannan abun kullum. Su ta kiran sunanmu ni da kai. Shi ne yau na ji kamar tana kuka, shi ne na kira ka don ka duba ko dai lafiya, don kar na shiga ta min masifa. Ya ce kika ce kullum suke yi? Ta ce wallahi rannan ma a ɗakin ka suka yi, ka tambayi Zainab. Ya ce kin shiga ɗakin ɗazu ne? Ta ce eh na shiga na ganta tsirara. Ai in za su yi kullum haka suke yi, shi ne yau na ji tana kuka na kira ka. Ya ce subhanallah inna lillahi. Cikin makirci ta ce wani abu ne Dadi, ina dai ta daina kukan kuma ina ba komai. Ya ce da matsa. Bai ƙarasa ba kawai suka ta ɓullo daga bango, bata san ma suna nan ba. A gigice ta ɓace. Duk da Minat ta saba ganin yadda suke ɓullo mata, amma yau sai ta yi yunƙurin raugawa a guje. Dadi ya cafko ta, ta challa ƙara da ƙanƙame shi ta ce wayyo Dadi, Momin Aisha ta ɓullo ta bango wayyo. Ya yi saurin rufe mata baki ya ce ki nutsu, ba abin da za ta yi miki kin ji? Nan ta fara sauke ajiyar zuciyar ƙarya. Can sai ga Momi Hauwa ta fito kamar yadda take, fuskar ta a ɗaure ta ce me kuka zo yi min a ɗaki? Cikin mamakin ta Dadi ya ce abin da kuka daɗe kuna aikatawa muka zo gani. Ta yi shiru tana bin Minat da ke jikin Daɗin da mugun kallo. Ya ce tur da halinku Hauwa, ashe ke da Kilishi abin da kuke yi kenan? Me kuke nema wanda ba na muku? Rayuwata kuke nema? Ta yi shiru. To wallahi ba zan iya zama da matsafa ba. A gigice Minat ta ce tsafi Dadi? Bai kula ta ba. Ya ci gaba da cewa ki je Hauwa, na sake ki saki uku, ke da ‘yar uwarki ku bar min gida. Ta ce sai me? Amma sai ka yi nadama da ganin abin da zai faru da makirar yarinyar nan, ta nuna Minat. Ya ce ai yanzu ba abin da zai ƙara tasiri a kaina akan tsafin ku, tunda na gani da idona. Mu zuba ni da ku matsafan banza. Nan ta ɓace ɓat.
Mina ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, za su kashe ni. Tsafi fa ka ce." Cikin damuwa ya ce, "Ba abin da za su yi miki, ki yi shiru. Yanzu tashi mu je gun wani mai magani na ya ba mu na tsari. Ina Zainab?" Ta ce, "Ban ganta ba." Ya ce, "Mu je mu duba ta." To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna A Makirci Na. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari.